An ɗauko mu daga wata uwa duniya, ba a bamu ko abinci ba. Sannan ɗaki mutum shida shida aka dinga sawa, mutum shida shida aka dinga sawa. A zaune muka kwana, a zaune muka kwana. Yadda muka ga dare haka muka, yadda muka ga safa haka muka ga dare. Wallahi wallahi haƙƙina ne, ba zan taɓa yafewa ba, ba zan taɓa yafewa ba. Idan aikin mami ne da mamin da fitar da mami, rara fa cewa yayi a fitar da mami, mun fitar da mami, mun tura sako. Idan judging din gaskiya za a yi, a koma a kalla bidiyo na. Idan ba bani haƙƙina ba, ba zan taɓa yafewa ba wallahi. Abdul Ahmad, na ƙara, Allah ya saka maka da alkhairi, don wallahi a challenge ɗinku babu cuta babu cutarwa. Ban yi ba, amma babu cuta babu cutarwa. Allah ya isa, ba zan taɓa yafewa ba wallahi, ba zan taɓa yafewa ba. Kuma wayanda suka yi judging ɗin azzalumai ne, ba su yi judging ɗin gaskiya ba. Kuma dama ba wani judge.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, na gaya muku sunana Dan Guda Kabo, sarkin yaƙin Sanata Barau Jibrin Maliya. Ni ina faɗa, in dai akan 100,000 ne, wallahi na fi ƙarfin 100,000 zo Katsina wallahi. Kuma ko yanzu wakilan su turo mu account nan ba zan mai musu 100,000 su ₦100,000 in dai dan ita ne. Ni kuma wallahi ba ma a kaina ne matsalar ba. Mutumin da ya zo daga Maiduguri ya yi bidiyo mai kyau, mutumin da ya zo daga Jos yi bidiyo mai kyau, mutumin da ya zo daga Abuja yi bidiyo mai kyau. Akwai macen fa da a cikin bidiyon da ta yi babu logo ma, ina ganin APC, aka ɗau waya aka bata. Wannan mu ba ma bakin cikin, na gaya muku, amma a ringa yin adalci, ana duba gaskiya. Ita gaskiya ita ce komai. Babu yadda za a yi kayi abu akan rashin adalci kuma ka ce wai za mu yi shiru mu ban mutum. Wallahi alzim mutum bai isa ba. Ni duk mutumin da zai ce idan za a ce hassada ce a faɗa, amma a yi gaskiya, a yi tsari na gaskiya. Ba wai mutane suna da ra'ayi da interest na wanda suke so a ba ba. Tun kafin ku ba da gasar nan kun fito kun gaya mutane ga mutum ya ci kaza, mutum ya ci kaza. Yanzu misali in magana kashe kuɗi ne, ai akwai irin mutanen da suka kashe kuɗin da ya wuce lissafi, a duba su mana. Amma mutum a zo an ce a yan TikTok din ma ba yi musu adalci ba. Duk mutumin da yake TikTok wallahi ba a yi ma adalci ba in dai akan wannan gasar ne. An bi masu yawan viewers, in liking ne an bi masu yawan liking, amma mu mun yarda da cewa akwai mutanen da sun yi abin da ya deserving da liking da views. Akwai mutumin da ya fi kowa views ma a cikin TikTok din ba a bashi ba, shi ma an bi da 100,000. Ni duk wanda yake ganin kowa suna ce turo min account ɗinsa mai da 100,000 sa, na fi ƙarfin ta, ni ma ina kyautar ta. Gidana ba gidan tsiya ba ne wallahi. In gaya muku gaskiya, Sanata Barau Jibrin Male bai ban mu a wahala ba.
Wallahi wallahi, duk wanda ya tafi da haƙƙi Allah sai ya saka mu, kuma sai na yi tsaye. Ga wanda muka gani ma ba su cancinta a ba su abu ba, an ɗauka waya.
Sarki da yake 'yan TikTok ɗin, 'yan midiyan za su zagi uwar ku, wayanda za su zagi tsinin gindin uwar babanku su kuka bawa. Akwai wayanda za ku bawa 200. In kuma ka ce ƙarya ne, ni Raliya, ku ce Raliya faɗi suna, zan faɗi. Ka faɗa tunda
Na yafe duk biyan buƙata ta duniya, kara Allah ya biya mu. Na yi wahala da zuffana da gumina. Ina tsaye ina yi ma taruwa aka yi location ɗin da nake, aka ce in dai ba a baki ba to an cuce ki. Kuma dama mun je an ce za a yi cuta, a hakan muka ce sai mun yi. Ba za mu taɓa yafewa ba. Kuma posting yanzu muka fara yi, a biya mu haƙƙin mu. 100,000 shegiya, me za mu yi da 100,000? Mun taso daga uwa duniya mun taho haka sana wai.
Don uwarsa ga gidan Hajiya Mariya nan.
An ban 100,000.
Babu wanda bai san gidan Hajiya.
To,